Barkanku da warhaka, sannunku da kasancewa da mu a cikin wannan tashar ta mu ta BKR Perfect. Wannan darasi namu na yau zai koya ma yanda za ka ga duk wani message da aka yi wa budurwarka ko ɗanka ko matarka ko kuma ƴarka. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta BKR Perfect. Ga wanda zuwan su ne wannan channel ɗin, su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyon mu za su samu damar gani. Bari an ba ku lokaci ku danna mana subscribe ɗin. Yawwa, to mun gode da danna subscribe da kuka yi, mun gode. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nuna ma hanyar da zaka ga duk wani message na budurwarka ko ɗanka ko matarka ko kuma ya taka ko kuma dai wani aboki naka wanda kana da buƙatar ka ga duk wani message da ake yi masa. Wannan hanyar za mu koyar da ita ne saboda mutanen da za su yi hacking ɗin wannan, za su yi hacking ɗin number ka, kai kuma baka sani ba. To akwai wasu alama, akwai wani message da za a yi ma ka gane cewa eh, tabbas ana bibiyan ka, akwai wani wanda yake bibiyan duk wani message da ake yi ma. To kaga idan muka sanar da kai wannan hanya, za ka gane cewa eh, ana bibiyan ka, ma'ana akwai wani wanda yake ganin duk wani message naka. Wato sai ka je ka same shi, sai ka yi blocking ɗinsa. In mun koya ma wannan hanya, za mu koya ma kuma yadda ake yin blocking na wanda yake ganin duk wani message naka. Mun gode. To da farko dai za ka yi downloading ɗin application gashi nan mai suna Learn SMS. Za ka shiga Play Store. In ka shiga Play Store, za ka yi searching ɗin application ɗin. Abinda za ka yi searching ɗin shi, za ka rubuta SMS Forwarder, SMS Forwarder, sai ka yi searching. Idan ka yi searching, za ka gan su da yawa, amma mu wanda za mu yi amfani da shi, ga sunan dai da yawa, amma mu wanda za mu yi amfani da shi shine wannan na biyun nan. Wannan shine za mu yi amfani da shi. To da yake na riga da na yi downloading ɗinsa, gashi ya sa mun open a to za mu shiga mu nuna muku yadda ake amfani da shi. To bayan ka shiga, za ka ga direct ka kawo ka nan inda za ka shiga ka sa number mutum wanda kake da buƙatar ka ga duk wani message nasa, ko kuma budurwarka ga duk wani message naka, shine nan za ka sa number naka, import forwarding nan, target nan, sai ka sa phone number na shi, za ka duk wani message da ake yi masa. Idan kuma kana so kai target na email nasa, Gmail, wanda za ka ga duk wani message da ake yi wa Gmail nashi, shine za ka sa. To da farko dai misali muna so mu ga duk wani message na wannan number, misali kamar haka. Misali muna so mu ga duk wani message na wannan number, kamar misali mun sa ta haka. To direct inda za mu shiga saving ne, saving quick setting. Muna shiga wannan saving din zai nuno mana nan, sai mu confirmation, mu danna OK. Idan muka danna OK, sai mu ƙara danna OK, sai mu yi save. Muna danna OK zai kawo mana. To yana kawo ka nan gurin, sai ka yi confirmation a nan gurin. Kana yin confirmation, kana danna OK, kana danna OK, za ka ga duk wani message da aka yi mai a can baya, sannan kuma duk wani message da za a yi mai nan gaba za ka samu damar gani. Ana yi mai message ɗin, kai ma zai shigo wayan ka, sannan kuma zai shigo waya tasa a sauƙaƙe. To wannan ita ce hanya da za ka ga duk wani message da ake yi wa abokinka, budurwarka, matarka ko kuma 'yarka, sai ka karanta a sauƙaƙe ta wannan hanyar. To ba tare da ɓata lokaci, wanda suke da buƙatar su yi mana tambaya ko kuma abin da ba su gane ba akan wannan application ɗin, za su iya turo mana saƙo a nan ƙasan bidiyon nan can ƙasa. In ka je can ƙasan bidiyon, za ka ga inda ake rubuta message, sai ka rubuta message ka mana, mu kuma za mu reply idan muka samu damar ganin wannan message ɗin. Wannan shine bidiyon mu na gaba, shine zai koya ma yadda za ka yi blocking ɗin wanda ya yi ma wannan forwarding ɗin, saboda za ka ga an turo ma message To yanda za ka yi forwarding duk wani message da shi wancan gayan zai samu damar gani. Amma ba sai mun ga wannan bidiyon ya samu amsuwa ta hanyar yin share da kuma liking, don idan kuka yi share na wannan bidiyon ya isa ga mutane, to shine zai ba mu ƙarfin gwiwar mu muku wa'yansu bidiyon. Sannan kuma ga waɗanda sababbin zuwa ne kuma ba su danna mana subscribe ba, muna roƙon su da su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyon mu za su samu damar gani. Mun gode.